Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce har yanzu Isra'ila ba ta yanke shawarar irin martanin da za ta maida kan harin da Iran ta kai mata ba. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gana da wani rukunin Amurkawa 'yan asalin ƙasashen Larabawa a Michigan. Ukraine ta ce tana da hujjoji da ta tattara na yadda aka kashe bursunonin yaƙin ƙasar Ukraine su 93.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne aka gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya, duk kuwa da turka-turkar da aka fuskanta kafin ranar zaɓen. Sannan yayin da a yau ne ake bukukuwan ranar malamai ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, ƙungiyar malamai a jamhuriyar Nijar ta ce matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu yankunan ƙasar sun haifar da koma baya a fannin ilimi a 'yan shekarun nan. Kamar kowace ranar Asabar, yau ma muna tafa da shirin A Dawo Lafiya. Baya ga haka kuma muna tafa da kaɗan daga cikin saƙonnin da kuke aiko mana ta imel. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce har yanzu Isra'ila bata yanke shawarar irin martanin da za ta maida kan harin makami mai linzami da Iran ta kai mata ba, ya kuma kara da jan hankalin Isra'ila da kada ta ce za ta kai hari kan cibiyoyin man Iran. Shugaba Biden ya shaida manema labarai a yayin wani taron manema labarai a fadar White House cewa Isra'ila bata kammala cimma matsaya ba game da matakin da za ta ɗauka akan harin da Iran ta kai mata. Ya ƙara da cewa yana sa ran tattaunawa da jami'an Isra'ila a duk lokacin da suka kintsa. Shugaba Biden ya ce in dai da shi ne, zai yi tunanin wani abu daban, amma ba kai hari kan cibiyoyin man Iran ba. A yammacin Alhamis ne dai Iran ta harba makamai masu linzami ƙirar ballistic guda 200 cikin Isra'ila, wani lamarin da ya zafafa rikicin tsawon shekara guda da ke tsakanin Isra'ila da ɓangarorin mayaƙan da Iran ke marawa baya. Sojojin Isra'ila sun yi nasarar daƙile da dama daga cikin makaman da taimakon dakarun ruwan aminiyarta Amurka. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gana na ɗan wani lokaci da wani rukunin Amurkawa 'yan asalin ƙasashen Larabawa a Flint na Michigan a jiya Juma'a da nufin samun goyon bayan al'ummomin da suka kullaci irin rawar da Amurka ke takawa a yaƙin da ake yi a Gaza da ya faɗaɗa zuwa Lebanon. Kwamitin yaƙin neman zaɓenta ya faɗa cikin wata sanarwa cewa mataimakiyar shugaban ƙasar ta ji ta bakin al'ummar kai tsaye game da yadda suke kallon zaɓen da kuma tashin hankalin da ake yi a Gaza da Lebanon. Sanarwar ta ƙara da cewa Harris ta bayyana damuwarta kan irin halin kuncin da al'ummar Gaza ke ciki, ta kuma tattauna kan irin ƙoƙarinta na ganin kawo ƙarshen yaƙin tare da kauce ma ɓallewar yaƙi a yankin. A game da Lebanon kuwa, Harris ta bayyana damuwa kan lamarin farar hula da ake kashewa tare da jikkatawa da ma waɗanda aka raba da muhallansu, inda ta jaddada ƙudurin gwamnati na yin amfani da diflomasiyya wajen magance matsalar domin cimma zaman lafiya da bayar da kariya ga farar hula. Ukraine ta ce tana da hujjoji da ta tattara masu alaƙa da yadda aka kashe bursunonin yaƙin 'yan ƙasar ta Ukraine su 93, cewar wani jami'in tsaro da aka ɗora wa alhakin binciken laifuffukan yaƙi masu alaƙa da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Yuri Bolostov, wanda ya jagoranci sashen kula da binciken laifuffuka da aka aikata a yaƙi da ke ofishin babban mai gabatar da ƙara, ya fitar da adadin na baya-bayan nan a yayin wata fita kai tsaye a kafar talabijin a ranar 4 ga watan Oktoba nan. Belousov ya shaidawa Yedinif Nafiyani, wata kafar yada labarai da ta haɗa tashoshin talabijin ɗin Ukraine da dama, cewa a yanzu suna da bayanai dangane da mutuwar 93 daga cikin sojojin da aka kashe a filin daga. Belousov ya ce kimanin kashi 80 daga cikin 100 na kisan da aka yi an yi shi ne a bana. To amma adadin waɗanda aka kashe ɗin ya fara ƙaruwa ne tun a watan Nuwamba, a lokacin da aka samu mummunan sauyi game da yadda dakarun Rasha suka riƙa yi wa sojojin yaƙin na Ukraine. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Hauwa Sharif za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu shiga babin rahotannin namu. A yau ne aka gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ke kudancin Najeriya. Duk kuwa da turka-turkar da aka fuskanta kafin ranar zaɓe, inda aka samu hukunce-hukunce daban-daban daga kotuna akan zaɓen. Sannan haka kuma an jefa wani abu mai fashewa a hedikwatar jam'iyyar APC a jihar.
Wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sakkwato, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tun da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau ne dai al'ummar jihar Rivers suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin kaɗa ƙuri'arsu a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da ke wakana a halin yanzu, duk kuwa da turka-turkar da aka samu a baya na rashin amincewar wasu ɓangarori na jam'iyyu daban-daban a zaɓen. Kawo yanzu dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta ce an yi nisa a zaɓen na yau, sai dai kuma matsaloli da aka samu, musamman na jinkirin kai kayayyakin aikin zaɓe a wasu ƙananan hukumomi da ke cikin ruwa sakamakon rashin tsaro. Ga ma abin da wasu 'yan jihar ta Rivers ke cewa bayan kaɗa ƙuri'arsu.
Even as I speak with you now, in front of the chairman of Obio-Akpor, the FCT minister's local government.
Wannan tana cewa ne, sunana Tami Okolo, ta ce zaɓen ƙananan hukumomi yana gudana a jihar Rivers cikin kwanciyar hankali, kuma yanzu da nake magana da kai ina mazaɓar ministan babban birnin tarayyar Abuja a ƙaramar hukumar Obio-Akpor. Duk da cewa dai babu jami'an tsaro a yayin zaɓuɓɓukan, amma abubuwa na tafiya da kyau. Shi ma wani ɗan jihar ya ce.
Well, for now, I am in the RAC Center in Eleme, where it's peaceful. And that, as you can see.
Yana cewa ne, sunana Bari Bule Apo, yanzu da nike magana da kai ina mazaɓar Eleme, kuma kawo yanzu zaɓe na tafiya ba wani tashin hankali, kowa na zuwa ya kaɗa ƙuri'arsa, kuma ni ma na kaɗa ƙuri'ata. Shi ma wannan ɗan jihar Rivers ne ya ce.
There is no local government election. There was a judgment and so the court now.
Yana cewa ne, sunana Paul Kubani, ya ce kawo yanzu ba maganar zaɓe a jihar Rivers, domin kuwa kotu ta yi nata aiki, ta ce ba za a yi zaɓe ba a jihar Rivers. Mu da muke goyon bayan minista Nyesom Wike mun san yau ba zaɓe domin bin umarnin kotu. Zaɓen dai na ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ke fuskantar ƙalubale da dama, musamman tsakanin ɓangarorin gwamna Siminalayi Fubara da kuma ministan babban birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike. Tun jiya dai aka yi ta samun tashe-tashen hankula, inda rahotanni ke nuna cewa a halba wasu abubuwa masu fashewa a hedikwatar jam'iyyar APC da ke jihar ta Rivers, inda bayanai suka nuna an samu jikkata. Kuma na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Rivers, amma dai bata ɗauka ba. Sai dai kuma a wani sako da aka aike wa manema labarai, rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta ce ba za ta ba da tsaro ba kuma ba za ta ba da jami'anta ba a yayin zaɓuɓɓuka sakamakon bin umarnin kotu. Kawo yanzu dai ko menene dokar ƙasa ta ce dangane da wannan turka-turka? Barista Sadau Garba wani lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
In aka ce akwai umarnin kotu kada a yi abu, so ya kamata a dakatar da abin nan. In baka yadda da umarnin kotu ba ne, to kana ka koma kotu ka kalubalanci wannan oda da ta bayar ko kuma ka ɗaukaka ƙara.
'Yan bangar siyasa da jama'ar gari su ne suka maye gurbin jami'an tsaro a yayin zaɓuɓɓukan na ƙananan hukumomi a jihar ta Rivers ko a jihar Akwa Ibom da ke yankin na Niger Delta. Ana gudanar da irin wannan zaɓen na ƙananan hukumomi. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal a Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sakkwato. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya kuma ziyartar shafukanmu na yanar sadarwa a Facebook, Twitter da kuma Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Wata kotu a Minsk ta ɗaure wasu mutane sama da 10 a gidan kaso na shekaru da suka kama daga 2 da 25 bisa laifin agazawa abin da Belarus ta kira da ta'addanci a wani sansanin soji da ke wajen babban birnin ƙasar a bara. A watan Fabrairun bara ne wani rukunin masu adawa da gwamnati ta Belarus suka ce sun harba wani a tsabibin jirgin leƙen asirin soji mallakar Rasha a wani harin jirgi mara matuƙi a sansanin. Rasha da Belarus dai sun yi watsi da batun cewa kanzan kurege ne, inda gidan talabijin na Belarus ɗin ya riƙa nuna wasu hotuna da ya ce jirgin leƙen asirin ne ƙirar Bari A50 da aka gani ba tare da wani ƙwarzane ba. Mako guda kafin nan, Minsk ta ce tana tsare da wani ɗan ta'adda tare da wasu mutane sama da 20 da aka haɗa baki da su da laifin ƙoƙarin yin kafar angulu a sansanin sojin saman Rasha.
A ranar Asabar ɗin nan Pakistan ta ce masu tada ƙayar baya sun yi kwanton ɓauna kan wani jerin gwanon motocin sojoji da ke tafiya cikin dare a wani yanki da ke kan iyaka da Afghanistan da yayi sanadiyar mutuwar akalla sojoji shida da ya hada da wani babban soji. An yi kwanton ɓauna ne a arewacin Waziristan, wani tsohon muhimmin yanki ga Tehrik el Taliban Pakistan ko TTP da duniya ke wa kallon ƙungiyar ta'addanci. Wata 'yar takaitacciyar sanarwar soji ta ce an kashe shida daga cikin maharan a yayin musanyen wutar da aka yi. An gano cewa wasu mayaƙan wata ƙungiya da ake cewa Karwaji mai alaka da TTP din ne suka kai harin. Majiyoyin tsaro daga sassa da dama sun tabbatar wa Muryar Amurka cewa musayar wutar da aka yi ya raunata akalla sojojin Pakistan su 22.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu je ga Nijar, inda a yau 5 ga watan Oktoba ake bukukuwan ranar malamai ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware da nufin ƙarfafawa malamai gwiwa a ayyukan ilmantar da al'umma. A bana ranar ta zagayo a wani lokaci da malaman makaranta a jamhuriyar Nijar ke fama da tarin matsaloli masu nasaba da yanayin rayuwa, yayin da a yankuna daban-daban ana fuskantar matsalolin tsaro da masu ta da ƙayar baya ke yi wa malamai barazana. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da wannan rahoton.
Ranar malamai ta duniya da ke matsayin wani lokacin bitar halin da malaman makaranta ke gudanar da ayyuka na zama wata damar jin ta bakinsu a game da yanayin rayuwar da suke ciki don magance na magancewa a kuma inganta abin da ke buƙatar gyara. Taken ranar ta bana shine a baiwa muryoyin malamai mahimmanci. Sai dai ƙarancin albashi da rashin samun sa a kan lokaci na daga cikin matsalolin da ke addabar malamai a yanzu haka a Nijar.
To, sunana Aishatu Bubakar, malaman makaranta ce. A ce an biya ka jikka 100 a wata. To, jikka 100 ma kan ka same su sai zuwa wajen 10 da wata, wani bi har zuwa ma 15. Kuma kan ka samu kuɗin nan masu haya sun matsa maka, ga wuta, ga ruwa, ga yara, akwai rashin lahiya. Abincin ma da zaka ci kai dai ba a zancen dai ka samu abinci mai lahiya mai gina jiki.
Matsalolin tsaron da ake fama da su a wasu yankunan wannan ƙasa abu ne da ya haddasa koma bayan sha'anin ilimi a 'yan shekarun nan, duk da matakan da hukumomi ke ɗauka, cikin mawuyacin hali ayyukan karantarwa ke gudana. Malam Sharif Isuhu shine sakataren ƙungiyar malamai ta SYNACEB.
Malaman makarantu suna cikin haɗari sosai. Wanne mafi yawanci cikin yankunan nan kake ganin suna samun ƙalubale iri-iri da barazana. In ka ci cikin shekarun da suka wuce, mun ƙirga malaman makarantu da dama da suka rasa rayukansu cikin wannan haɗurrukan tashin hankali da tsaro cikin yankunan nan. Wa'ansu kuma sun samu rauni, wa'anda ma wa'ansu har ba za su iya ci gaba da aikinsu na malaman makarantu ba. In ka dibi yankin Tillabéri kadai, kusa da makaranta 1000 suka rufe, yara biya adadi ba su zuwa makaranta.
Sama da kashi 80 daga cikin ɗari na malaman makaranta 'yan kwantaragi ne. A baya gwamnatin wannan ƙasa ta yi alkawalin shigar da wani rukuni na malaman a sahun ma'aikatan dindindin da nufin inganta sha'anin ilimin boko. Sai dai shiru kake ji. Dalili kenan gamayyar ƙungiyoyin malamai ta Dynamic ta shiga yunkurin tada hukumomi daga barci a taron manema labaran da suka kira karan farko kenan bayan juyin mulkin watan Yulin bara. Malam Lawali Isufu shine magatakardan ƙungiyar malamai ta Sinan.
Akwai malaman makaranta da sun yi yan kwantaragen da yayi shekara 20, wasu shekara 35 sun sai kai ma ritaya, amma ba a ɗauke su ba, kuma suna kwantaragi kenan. Wannan abu bai kamata ba, ya kamata a tsaya a daidaita wannan sahu. Akwai wannan yan allowance allowance, rappel de salaire da wasu incidence financière, su ma muka ce ya kamata a ce an haɗa mana, an fara biyan su, kuma a kwatanta mana kakane za a tsara a biya su.
A ranar 28 ga watan Oktoba ne ya kamata a koma makaranta bayan kammala babban hutu. Gamayyar Dynamic na gargaɗin gwamnati ta yi amfani da ɗan lokacin da ya rage don warware dukkan wani kulli. Sakataren ƙungiyar Sinapses Jariri Labo jigo ne a wannan haɗaka.
Gwamnati in ya sha mu haka hawaye ba matsala, amma muka gani kuma tahiyar tashi ta shina tahiyar hawainiya ne, kenan muke ganin su dole abin da ba mu sosai mun tai, amma ga yanzu dai ba mu da wani niyyar mu ta yajin aiki mu ta da jijiyoyin waya.
A wata wasikar da ma'aikatar kwadago ta ƙasa ta aikewa ƙungiyoyin kwadago a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, Hukumomi sun buƙaci jagororin ma'aikata su hallara a taron tattaunawar da za a yi a makon gobe da kwamitin ministoci mai alhakin sulhunta ɓangaren gwamnati da na ma'aikata.